Yanzu akwai wasu bayan Allah da suka bani mamaki, tun daga Canada suka biyo wani aure, abokinsu ne tun daga Canada, na taimaka musu akan binciken auren. Suka ce, kun san a ka'ida duk mutumin da yake waje ya rayu a wata ƙasa, a nan za ka ga zumunci. Yanzu zai yiwu a nan Najeriya kana zaune, kai Bahaushe ne ba kwa gaisawa da wani Bayarabe, ko Bayarabe ne ba ka gaisawa da wani Inyamuri. Amma yanzu da za ku haɗu a wata uwa duniya, uwa ɗaya uba ɗaya za ku zama. Zumunci za ka gani, ba zancen ni kaza ne, ni ɗan kudu ne, ni ɗan arewa, ni Bayarabe ne, ni Bahaushe ne, ni Inyamuri, ba wannan, in dai a waje ake. Ya ce to malam, mu a Canada muke, duk ƴan uwan juna muka zama, mun san juna. Saboda ma zumuncin da muke da shi, duk kusan kowa ya san ƴan uwan kowa, domin wani idan zai zo gida za ka ba shi saƙo ya zo gidanku. In za a koma za a ɗan ba da saƙo a ce kai ma a kai maka. Ya ce to duk mun san juna. Ya ce to amma akwai wani ɗaya a cikinmu, duk zaman da muka yi ba wanda ya san ƴan uwansa, shi mai wuya hali ne, ba a san gidansu ba, kuma bai yadda ya saba da kowa ba. Ya ce to malam, duk mun san yana da cutar HIV. To yanzu sai muka samu labari ya zo Najeriya zai yi aure. Wallahi wakilin nasu ya zo ya same ni, ya ce to kaga tun daga Kanada aka turo ni, ‘yan uwanmu suna ganin tun da mu mun sani, in muka ƙyale shi ya zo ya cuci wata, Allah ba zai bar shi ba. Sun san in za ku, na ce ku je ku samu jami'an tsaro na farin kaya, ku je ku gaya musu. Suka je suka samu jami'an tsaro na farin kaya suka gaya musu, sai suka ce a hurumin wannan, mu ba doka bata ba mu damar mu yi wannan aikin ba. Sai suka sake dawo suka gaya musu, sai na ce to ku tafi Hizba. Suna zuwa Hizba ko suka ce abin nema ya samu, matar falke ta haifi jaki. Shikenan suka ce to ba komai, mu ko za mu taimaka muku. Suka ce wallahi malam, har ana igo ba za a ɗaura auren ba wanda ya san zai yi aure. Ko gidansu da muka je muka tari numfashinsa, da muka gano gidansu muka tari numfashinsa, sai da muka tabbatar baya nan sai muka je gidan muka gaisa da ɗan, ba wata alama za a yi aure. Muka ce kunji kunji kunji, mu abokan wane ne, mun zo ne ɗaurin aurensa. Suka ce to a'a, a gaya mana ina ne. A suka ce ba a faɗa, sai dai gobe in za a ɗaura auren ku zo ƙarfe kaza sai a tafi da ku. Da jami'an Hizba suka je. Haka aka yi, da gari ya waye za a yi ɗaurin auren ku suka je da jami'an Hizba. Sai da aka je tsakiyar masallacin za a ɗaura aure, sannan jami'an Hizba suka fito da ID card suka nuna, suka ce mu daga ofishin Hizba muke, headquarter, kuma wannan ɗaurin auren muna da ja a kansa. Ina test ɗin ango da amarya? Aka hau kaya kaya kaya, babu test. Suka ce to wannan auren a mai da shi headquarter, a kawo shi ofishin kwamanda, a can za a ɗaura. Iyayen amarya suka ce a'a, dan Allah a yi musu arziki, su dai a ɗaura, ko ma menene ɗaurin aure, ai sun gayyato mutane kaza kaza. Haka aka ɗaura auren. Amma jami'an Hizba suka riƙe zancen tariyar sai da aka kawo da angon da amaryar. To sa'ad da aka yi, ko in ce rashin sa'a, ashe Ali ne ya ga Ali, za ni ce ta tadda mu je mu, ita ma mai abin ce. To a ƙarshe da aka zo bani rahoton, a ƙarshe yana igoba zai tafi zai koma Kanada, shi wanda ya zo ya binciken ya ce min wallahi malam, dan in daɗa tabbatarwa hankali na ya kwanta, sai da ya gayyace ni har gidan na ga amaryar. Ya ce domin duk wannan aikin da aka yi mu sai muka ɗan ɓuya ka a gamu. Ya ce ina ganin amaryar da na je nima kamar zan ɗan sha ruwa a gidan amarya, ina ganin ta na sa'a wannan ba matsala. A rina an saci zanin mahaukaciya ko? To kaga irin wannan yana faruwa.